ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 45 a sharhin Khulasatu Targhib da muke gabatarwa, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisi ɗaya insha Allah, shine hadisi na 55. Yana shafi na 37. Wannan hadisin yana karantar da mu ɗaya daga cikin matakai na musayya. Wato darasin yana ɗauke da bayani akan matakan musayya. Musayya tana da matakai. Wannan hadisin yana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da haka. Musayya abu ne mara kyau, saboda haka yasa ya yi masa babi, ya yi hadisin babi. At-tarhibu, ana tsoratar da mu minal mira'i, game da gardama. Akwai wasu kalmomi waɗanda suke da alaƙa da musayya, sai ya jera su saboda kar ka ɗauka musu kaɗai ake nufi, ba musu kaɗai ba ne. Saboda haka yasa ya jera waɗannan kalmomin. Almira'u, gardama, ita ma tana daga cikin musayya. Sai ce wal jidalu, da jayayya. Jayayya ita ma tana cikin musayya. Shine sai kawo kalmar al-mukhasama. Al-mukhasama ita ce husuma da Larabci, da Hausa musayya. Sai ce wal muhajaja. Al-muhajaja shine kure-kure. Abinda ake ce ma kure-kure wato shine gwada hujja, ka kawo hujjar ka in kawo tawa. Wannan shine ya shafi muqabala da munazara. Sai ya ce wal qaharu, da gwada ƙarfi, wanda shi ma yana da alaƙa da musayya. Wal galaba, da ƙoƙarin rinjaye, kana son ka rinjaye a sama da wani, wanda duk suna da alaƙa da musayya. Saboda haka yasa ya kawo kalmomin a wuri guda, saboda ya nuna maka cewar dukkansu ake nufi, ba abu ɗaya ba. Sai ya ce wa targibu fi tarkihi, kuma ana kwadaitar da mu mu bari, lil muhiqqi wal mubtili, ga mai gaskiya da mai ƙarya. Wato gaba ɗaya ko da kana da gaskiya ne ka daina. Ana kwadaitar da mu mu daina musayya, kuma ko da kana da gaskiya. Me dalilin? Sai ya kawo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. An Aisha ta radiyallahu anha an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, inna abghadar rijali ila Allah, lallai wanda Allah ya fi tsanansa daga cikin mutane, wanda Allah ya fi tsanarsa, wanda Allah ya fi ƙin shi, wanda Allah ya fi fushi da shi. Duk malamai sun fassara wannan da haka. Me ake nufi da tsana? Ana nufin ƙiyayya, ana nufin fushi. Wanda Allah ya fi ƙinsa, wanda Allah ya fi fushi da shi daga cikin mutane.
Sai manzon Allah ya ce al'aladdul khasimu shine mai tirje majayayya, mutumin da yake tsananta musayya. Saboda haka yasa babu kyau ka samu shaidar musu a cewa ne ya cika musu, wannan musiba ce, Allah ka raba mu da ita. Wannan hadisin yana da ban tsoro ƙwarai, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin mutane karkab, wanda Allah ya fi ƙinsa, wanda Allah ya fi tsanarsa, wanda Allah ya fi fushi da shi, shine mutumin da yake da tsananin musayya. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babul aladdil khasim. Musamman al-Imam Bukhari ya masa babi kamar yadda Annabi ya faɗa, al-aladdul khasim sunan babin kenan. Shine sai al-Imam Bukhari ya fassara me ake nufi da al-aladdu a wannan babin, sai ya ce ad-da'imu fil khusuma. Menene al-aladdu? Manzon Allah ya ce wanda Allah ya fi tsanansa daga cikin mutane shine al-aladdul khasim. Menene al-aladdu? Mun san al-khasim shine mai husuma. Al-Imam Bukhari sai fassara al-aladdu da ad-da'imu fil husuma, shine mutumin da a ko da yaushe yana cikin musayya, jayayya, gardama. To duk mutumin da ya ɗauki wannan siffan Allah bai son shi. Kaga kenan wanda ya dawwama a kai kenan mutumin da ya samu shaidar mai yawan musu ne. To duk mutumin da ya samu wannan shaida Allah bai son shi. Shine hadisin 7188, hadisin yana Sahihu Muslim, babun fil aladdil khasim, shi ma dai haka yayi babin suna kamar yadda Annabi ya kira al-aladdul khasim, shine hadisi na 2668. Kuma in ka dubi Lisanul Arab a mujallar na 3 shafin 391, Ibn Manzuri ya ce al'aladdu fil luga, da Larabci idan aka ce al'aladdu ma'ananta ashadidul khusuma, mutum mai tsananin musayya, mai tsananin jayayya. Kuma za ka sani saboda a cikin mutane za ka ga wani gaba ɗaya rayuwarsa a musu yake, duk abin da za a yi sai ya yi musu. To wannan ne Annabi yake nufi, Allah ka tsare mu. Kuma haka ma Ibn Hajar ya tabbatar da fassaran a littafin Fathul Bari, inda yake fassara wannan hadisin, yana mujallar na 5 shafi na 107. Sai Ibn Hajar ya ce abin tsoro a nan ma shine la'akari da abin da Annabi ya faɗa. Idan ka lura da abin da Annabi ya faɗa, abgabur rijali ilallah, wanda Allah ya fi tsanarsa daga cikin mutane. To sai Ibn Hajar ya ce abin tsoro a nan shine huwa a'ammu min an yakuna kafiran aw musliman. Shi Annabi maganar da yayi bai bambanta musulmi da kafiri ba. To wannan shine abin da ke da haɗari. Wato ko da musulmi ne ya kasance yana da wannan siffa ta musayya, yawan jayayya, babu shakka babu mutumin da Allah ya fi tsanansa kamar sa. Fa in kana kafiran, to idan ko kafiri ne ake magana akai, idan aka samu kafiri mai yawan musu, to kamar yadda Annabi ya kawo kalmar af'alu tafdili a nan, da Annabi yake cewa abgabur rijali. To wannan kaga kenan ya dace, saboda dama shi kafiri ko da ma bai kasance mai musayyar ba, Allah bai san shi. To bare kuma ya kasance mai musayya, saboda haka sai mu ɗauki ma'anar maganar ala haqiqatiha fil umumi. Sai cewa in kana musulman, idan musulmi ne kuma aka samu mai yawan musu fa sababul bughdi, dalilin ƙiyayyar da Allah yake masa, anna kasratal mukhasama tufdi galiban ila ma yuzammu sahibuhu. Idan musulmi ya tabbata akan wannan siffa, yana yawan musu, yana yawan jayayya, gardama, to ƙarshen al'amarinsa wuta. To kaga nan haɗari ne. Saboda haka yasa in ka dubi maganar manzon Allah, Annabi bai bambanta musulmi da kafiri ba. Ko da musulmi ne ya kasance mai yawan musayya, makomarsa wuta ce. Ta ina za ka samu hujja? Suratul Baqara, aya ta 204. Allah Maɗaukaki ya ce, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Akwai daga mutane wanda a duniya kana sha'awar maganarsa. Waye za ka yi sha'awar maganarsa a duniya in ba musulmi ba?
Shi kafiri ba abin sha'awa game da shi. Sai Allah ya ce wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi. Kaga yana gwada musulmi ne. Sai Allah ya ce amma duk da haka wa huwa aladdul khisam, mutum ne mai tsananin jayayya. To kaga sai kalmar ta dace da yadda manzon Allah ya amfani da ita a hadisi, al-aladdul khasim, shi kuma Allah ya ce aladdul khisam. To abinda zai baka tsoro, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ka karanta ayar har zuwa ƙarshe, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al izzatu bil ismi. Sai Allah ya ce me? Fa hasbuhu jahannam. Allah ya ce jahannama ta ishe shi, wala bi'sal mihad. Allah ka tsare mu. Kaga ya gwada cewar kamar da Ibn Hajar yake faɗa a cikin Fathul Bari, babu bambanci a tsakanin musulmi da kafiri ta wannan maganar da Annabi Muhammad ya yi. Bayanin da manzon Allah ya yi baya nuna cewar idan an samu musulmi mai musayya yana da wani sauƙi akan kafiri da yake wa musayya. To babu shakka idan kana nazarin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah, za ka samu cewa musayya tana da matakai guda uku. Musayya tana da matakai guda uku. Duk mutumin da yake nazarin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad zai tarar da wannan. Matakin farko, ba a son ta kwata-kwata, ba a so. To inda hadisin nan ya shigo kenan, gaba ɗaya ba a son ka zama mai musu. Kar ka yadda wannan siffa ta tabbata gare ka, ce wani akwai musu, wani akwai gardama. A'a, saboda haka in ka dubi rayuwar manzon Allah, wallahi idan annabi ya faɗi magana da ka ja sai ya sake. Ai Bahaushe ma ya ce wai ƙin ja ƙin tsinkewa. Muddin ba za a samu jani'in jaka ba, to ba za ta tsinke ba. Da ka ja sai annabi ya sake. Manzon Allah baya musu da kowa har ya bar duniya, bai taɓa yi ba. Saboda haka yasa aslan matakin farko ba a son musu gaba ɗaya. Kuma akwai dalilai waɗanda yasa malamai suke cewa ba a son musu. Wannan hadisin yana cikin dalilai, domin idan aka ce maka wanda Allah ya fi tsanarsa shine mai musu, in kana da hankali ka san musu bala'i ne. Idan Allah yana tsanar mutum, makomarsa ba za ta yi kyau ba. Kamar yadda ya faɗa a Suratul Baqara, fa hasbuhu jahannamu wa labi'sal mihad. Kaga ya gwada cewar mutum makomarsa wuta ce. To sannan inda zaka dubi Alqur'ani, zaka samu inda duk Allah ke nuna mutane suna gardama, to sai ya danganta abin ga kafirai ba musulmai ba. Misali, Suratu Gafir aya ta 4, ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Babu waɗanda suke musayya game da ayoyin Allah sai kafirai, babu masu musu akai. Saboda haka Allah yake cewa fala ya garurka taqallubuhum fil bilad. Wannan hujja ce da take nuna cewar ashe asali ba a son ma musulmi ya zamanto mai musu. Wannan shine mataki na farko, ba a so. Kuma yana daga cikin dalilai, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi magana ga sahabbai, ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Babu mutanen da za su ɓata wanda da can shiryayyu ne, da shiryayyu ne, daga baya suka ɓata, to za ka samu masu gardama ne, masu musu ne, masu jayayya ne. Wato annabi yana nuna mana alamar mutumin da da can ya samu shiriya daga baya ya lalace, alamarsa za ka taras mai yawan musu ne. Haka manzon Allah ya ba da shaida. To da annabi ya faɗi wannan sai ya kawo hujja da aya ta 57 zuwa da 8 na suratu Zukhruf. Allah ya ce walamma duriba ibn Maryama mathalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am hu. To sai Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Kaga nan ma kafirai ne. Annabi sai ya ba da misali da wannan wanda mutanen Makka kafirai su ne Allah yake magana a kansu. Kaga ya nuna cewar batattu ne, saboda haka yasa ba abin da za su rabe da shi sai jayayya.
Mutumin da duk kaga ya nace mahusuma baya kan gaskiya. Shine Bahaushe yake cewa mai abin faɗa baya faɗa. Ai idan kana da abin faɗa baka ma surutu, saboda kana da hujja, hujja ta wadatar. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 5633. Saboda haka yasa tunda Annabi ya ba da hujja da halin kafirai mutanen Makka, don akwai lokacin da manzon Allah ya ba da misali da Annabi Ibrahim, Annabi Isa alaihi salam, sai mutanen Makka suke tambayan Annabi Muhammad, shin da gumakanmu na Makka da Isa wanne ya fi? Kaga wannan ai tambayar izgilanci ne, wato suna son a yi musu. Shi yasa manzon Allah ya faɗa, ya ce, Allah ya ce, ma barabuhu laka illa jadala. Ai ba abin da yasa suka yi maka wannan tambaya sai don a fara jayayya. Shi yasa suka ce da gumakanmu da Isa wanne ya fi? A alihatuna khairun am huwa? Yanzu kafiri ya ce wai da gunki da Annabi Isa wanne ya fi? Kai ka sani yana son a fara wata magana ne dan a yi ta musu. Sai Allah ya ce balhum qaumun khasimun, mutane ne masu musayya, kai watsi da su. Kuma wannan shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa al-Imam Shaukani a littafin Fathul Qadir tafsiri, ya in ka dubi tafsirin wannan aya ta suratul Zukhruf, ya ce wa fil ayati dalilun ala man'il jidali bil batil. Kaga wannan aya ta nuna mana cewar musayya ba shi da kyau, musayya ba ta da kyau, musamman musayya akan ƙarya, akan rashin gaskiya. Sai ya ce to kar ka ɗauka ma wai musayya akan rashin gaskiya ake nufi, bal warada targibu fi tarkil jidali minal muhiqqi. Ba ma mara gaskiya ba, har mai gaskiyan an samu hadisin manzon Allah akan cewar ba a son kai musu. Kana da gaskiya amma kar kai musu. Wannan shine mataki na farko. Saboda haka yasa sai ya kawo hadisin Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka al-mira'a wa huwa muhiqqan fa ana daminuhu ala Allah. Duk mutumin da ya bar musayya, ya bar jayayya, ya bar gaddama, kuma gashi shi yake da gaskiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka bar jayayya alhali kai ne da gaskiya, Annabi ya ce na lamunta. Kaga kenan idan an tashi a kiyama, in baka samu aljanna ba ka nemi manzon Allah. Annabi ya ce ni ne lamuni alallah bi baitin fi rabdil jannati, na masa alkawari zan lamunta masa karɓo gida a gewayen aljanna, zan karɓo masa a wurin Allah. Domin idan aka ce fi rabdil janna ana nufin hawalayil jannati wa atrafiha, wato za ka samu gida ba a tsakiyar aljanna ba, a baya, a bayan wato ƙarshen aljanna za a baka gida. To ba wani abu kai ba illa kawai ka bar jayayya, iyakar abin da kai. An so ku yi musu sai ka ƙi, da aka so ka yi musu ka ƙi, kuma kana da gaskiya, an yi an yi kaci, a'a ba za ka yi ba. To saboda haka Annabi ya ce zai lamunta maka gida a gewayen aljanna. Sai manzon Allah ya ce ana za'imu baitin fi rabdil jannati liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan wa bi baitin fi wasatil janna, na yi lamunin gida a tsakiyar aljanna, wannan kuma fa liman taraka al-kaziba wa in kana mazihan. Idan ka bar ƙarya a rayuwarka har ka mutu, ka daina ƙarya daga yau har zuwa mutuwarka, manzon Allah ya ce na maka lamuni za ka samu gida a tsakiyar aljanna. Kaga ba wai saboda sallarka ba, ko saboda sadakanka, ko saboda kyawun halinka, kawai baka musu, baka musu, saboda baka jayayya. To idan aka tashi a lahira, Annabi sai ya ce to ga mabuɗi, ka samu gida a tsakiyar aljanna. Sai manzon Allah ya ce wa in ka wa bi baitin fi a'la aljanna, na yi lamuni za ka samu gida a saman aljanna, makura saman aljanna. Shi kuma fa liman hasuna khuluquhu, wanda halayensa sun yi kyau. In kana da kyan hali, ba wai saboda ibadarka ba, ba sadakarka ba, kyan hali kuro, jama'a suna jin daɗin zama da kai.
Don alamar kana da kyan hali, mutane za su yi ta ba da shaida ce ai wani kai mutumin kirki ne, alamar kyan hali ne. Idan kana da kyan hali, manzon Allah ya ce ya lamunci za ka samu gida, wannan gidan a sama. Idan aka ce sama ana nufin domin aljanna tana da matakai, tana da hawa hawa hawa. To idan akwai wanda yake da aljanna mafi ɗaukaka, to babu shakka mutumin da yake da kyan hali yana cikinsu. Hadisin nan yana sunan Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 4800, da kuma Sahihu Targhib, hadisin 2648. Wannan hadisin al-Imam Shaukani ya kafa hujja da shi. Yace kaga abin da manzon Allah ya faɗa da kansa, annabi ya ce ya lamunci gida ga mutumin da ya bar musu yana da gaskiya, ya bar musu. Annabi ya ce ya lamunta masa gida a gewayen aljanna zai samu, ba a ce a tsakiya ba, a gefen aljanna. To ai ko mai gadin ƙofar aljanna aka baka, ai ka tsira. A dai ce ka tsaya kana tsaron ƙofa. To bare ma an shigo ta ciki sai aka maka gida. Kaga ba a ce a waje ba, a ciki, amma dai ba a tsakiyar aljanna ba ne, ta gefe gefe sai ka samu gida, saboda kawai baka musu a rayuwarka. Ku duba yadda manzon Allah yake karantar da mu kyan hali. Ba fa ibada ba ce, ya gyara halayenmu ne, saboda musayya yana haifar da sharri. Sai annabi ya datse abin da zai sa a datse shi ne a kwadaitar da kai wata rahama ta Allah. Sai Allah ya alkawari duk wanda ya bar kaza ga abin da zan masa. Kuma wannan hadisin ba wai Abu Umama al-Bahili ne kaɗai ya ruwaito shi daga manzon Allah ba, kamar yadda al-Imam Shaukani ya ba da hujja da shi. Akwai riwayar Mu'az ibn Jabal, shi ma hadisinsa ne, riwayarsa ce take da ɗan rauni. Zaka gani a Silsilatu Sahiha, mujallar na farko, shafin 555, ya yi magana akan isnadin, yana hadisin 273: ana za'imu baitin fi rabadil janna wa baitin fi wasatil janna wa baitin fi a'lal janna. Abubuwa uku annabi ya haɗa hadisin, abubuwa guda uku: wanda zai samu gida a gewayen aljanna, a gefen aljanna ta ciki, wanda zai samu gida a tsakiyar aljanna, da wanda zai samu gida a ƙoliyar aljanna. Annabi ya haɗa su a hadisi guda, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Umama al-Bahili: liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan, wa man taraka al-kaziba wa in kana mazihan, wa man hasuna khuluquhu. Kaga mutane uku ne: mutumin da ya daina musayya, ya daina jayayya, shike da gaskiya, da wanda ya daina ƙarya a rayuwarsa, Allah ka samu iya, da wanda halinsa ya yi kyau. Sannan akwai Anas bin Malik, kaga sahabi na uku kenan, shi ma ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baitun fi ghurafil janna wa baitun fi fina'il jannati wa baitun fi wasatil jannati. Annabi ya ce gidaje guda uku, guda fi ghurafil janna, tana benaye, kaga ba a ƙasa ba ne gidan yake, yana sama. Sannan wani gidan ya ce fi fina'il janna, yana farfajiya, gida guda yana benen aljanna, gida guda yana farfajiyar aljanna, wa baitun fi wasatil janna, sannan akwai gida guda yana tsakiyar aljanna. Annabi sai ya haɗa su: liman tarakal kaziba wa in kana mazihan, wa liman tarakal mira'a wa in kana muhiqqan, wa liman hasuna khuluquhu. Ka bar gardama, ka bar jayayya, ko da kana da gaskiya ka daina, in ji manzon Allah. Saboda ka ba ilimi ba ne mutum ya turje, ai ba a ƙura malam wani. A wannan malami in ba sa aka yi ba sai tashi da fushin Allah. Ya zama wannan ita ce shaida kullum, babu mai gardama, ba mai musayya sai kai. Saboda haka idan ana neman wanda za a yi, idan ana neman mutumin da za a iya musu da shi a ce wane ya ƙware, wannan ba shaida ƙware ba ce. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Kaga hadisin Abu Umama al-Bahili, Mu'az ibn Jabal, Anas bin Malik, Abdullahi bin Umar, duk waɗannan sahabbai sun zo da labarin haka, kamar hadisin Abdullahi bin Umar: ana za'imu baitin fi rabdil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan, wa bi baitin fi wasatil janna liman taraka al-kaziba wa in kana mazihan, wa bi baitin fi a'la al-janna liman hasuna khuluquhu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 3 shafin 72, Ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce hadisin ya inganta. So in ka lura, wannan hadisin da muka karanta a littafin nan yana matakin farko ne. Matakai guda uku ne na musu. Matakin farko, ba a so ko da kana da gaskiya. Wannan matakin shine hadisin nan yake aiki a kai. Saboda haka shi malamin rubuta littafin nan yana so ya nuna mana cewa musu ba ta da kyau, ba shi da kyau. Saboda haka sai ya kawo wannan hadisin don ya nuna mana a dalilin musu mutum yana tashi da fushin Allah. To kaga kenan ya zaɓa mana wannan matakin kawai ba tare da ya kawo sauran ba. Amma idan kai la'akari da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, za ka samu ita musayyan matakai guda uku ne. Matakin farko kam shine wannan: in so samu ne karkai musun sam sam, karkai. To sai mataki na biyu. Wannan matakin an halatta ka yi musun, amma akwai sharaɗi. Me sharaɗin? Ilimi. Idan kana da ilimi, wannan musun an halatta. Wa ya faɗa? Wanda Allah ne da kansa, yana cikin Alƙur'ani wurare kamar guda biyu. Na ɗaya a Suratul Hajji aya ta 3: wa minan nasi man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin. So ashe kaga idan akwai ilimi babu laifi ko? Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya akan al'amarin addini, shine fillahi, abin da ya shafi addini gaba ɗaya. Zaka ga wani ya tsaya ana ta musu. Sau da yawa mutane na musu sai su rubuto tambaya su aiko min: muna musu ne, wane ya ce kaza, ni na ce kaza, wane ne gaskiya? A to kai da ba ka san gaskiyar ba kuma kana musu, ai haramun ne kai musun ma babu ilimi. Saboda haka ko da ka ji ne, ka ji ba karantawa kai ba, domin da yawa za ka samu ce ana ji malam wane ya ce, kaga wannan hujjar na kasashiya ce. Na ji wane ya faɗa, sai ce a'a, ni ma na ji wane ya faɗa, kaga sun kama musu, kaga jahilci ne. Saboda haka abin da Allah ya ce: wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin maridin. Abinda Allah ya faɗa kuma haka yake. Akwai daga cikin mutane wanda yake jayayya game da addinin Allah, ba shi da ilimi. Saboda haka me zai faru? Za ka ga yana bin duk wani shaidani, yana bin shaidani, domin tunda baka da ilimi ba yadda za a yi ka gane hujja ta ƙwarai, ba za ka gane ba. To wannan ya nuna cewar ashe idan akwai ilimi Allah ya sassauta. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. A kaga ya nuna idan akwai ilimi akwai sauƙi. Na biyu fa, nan ma a Suratul Hajji aya ta 8, dan Allah ya kawo su a jere: wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da addinin Allah, ba shi da ilimi, babu shiriya, sannan kuma babu wani littafi wanda ke haskaka mishi. To abin da al-Imam al-Azhari yake cewa, al-ma'na wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin thaniyan itwahu, ya'ni mutakabbiran, illa kawai saboda girman kai. Waɗannan ayoyi guda biyu la shakka sun nuna cewar idan akwai ilimi to jayayya da musayya ba a haramta shi ba, yana da ɗan sauƙi. Mataki na biyu ne, amma kar mu manta matakin farko ba a ma son shi. Ya ce wa ma'anar lafzi, al-Imamu Shaukani nan ma in ka duba tafsirin sa Fathul Qadir, kamar yanda al-Imamu Shaukani ya magana dangane da waccan aya da muka karanta ta Suratul Zukhruf, haka kuma al-Imamu Shaukani ya magana game da waɗannan ayoyi da suka zo a Suratul Hajji. Ya ce wa minan nasu fariqun yujadilu fillah, abin da Allah yake cewa ana samun wasu mutane da suke jayayya game da addinin Allah. Sai al-Imamu Shaukani ya yi addu'a, ya ce fallahumma jannibna aljidala wa ahlahu, Allah ka nisantar da mu jayayya da masu yin jayayya, warzuqna al-istiqamata, Allah ka mana arziki da tabbata akan gaskiya, wala tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu a bayan ka shirye da mu. Yace wannan Fi zalika kullu mujadilin fi zalika fi zatillah. Waɗannan ayoyi guda biyu suna magana ne akan jayayya kowace iri, da wanda yake jayayya game da zatin Allah akan tauhidi, muƙabala akan tauhidi, au sifatihi, kamar akan zatin Allah ko sifofin Allah, au shara'ihi alwadiha, da wanda zai tsaya ya jayayya akan shari'ar Allah bi gairi ilmi, in ba shi da ilimi, ka'inan bi gairi ilmin. Shi sa sai Allah ya ce bayan ilimin ma a gaba sai Allah ya ce kitabin munir. Wal muradu bil kitabin munir huwa al qur'an. Bai san alqur'ani ba, amma yana jayayya game da addinin Allah. Sai ce to ba shakka wannan ya shiga cikin haɗari. Saboda haka idan ana maganar ilimi, dole ne ka san alƙur'ani, ka san musulunci, ya zama kana da zurfin ilimi ta kowane sashi na addini idan za ka yi jayayya akan addinin Allah. Don in ba haka ba sai a ɓata musulunci ta dalilinka. Saboda kai gefe guda ka sani, ba mamaki ba ka san wani gefen ba. Kuma kamar yanda kake son ka san addinin kafiri don ka zauna ka ƙure shi, haka kafiran su ma suke ƙoƙarin sanin addininmu don su ɓata shi. Saboda haka yasa idan baka san naka addinin ba, kai ka yi ƙoƙari ka san nashi, to shi kuma ya san naka addinin. In ka taɓo shi sai ya taɓo ka ta wani gefen da ba za ka iya karewa ba. Saboda haka yasa ba ma shi kaɗai ba, malaman tafsiri daban, kamar misali al-Imam Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karimir Rahman ya ce kafin ka yi abin da Allah yake cewa fala hujjata, fala hujjatun aqaliyya wala naqaliyya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Kaga Allah ya haɗa abubuwa guda uku. Abinda Allah yake cewa akwai mutumin da zai tsaya yana jayayya akan addinin Allah, ba shi da ilimin littafi, ba shi da ilimi na hankali, ba shi da basira, in hiya illa shubuhatin, da shubuha yake amfani. To babu shakka Allah yana kyamar irin waɗannan. Saboda haka yasa malamai suna tsawatarwa a kai. In ka dubi suratu Ali Imran aya ta 66, duk inda Allah yake magana, inda ma aka samu sassauci akan musayyar addini, to za ka samu sharaɗin ilimi. Ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Dan almuhajaja wato shine ƙure-ƙure, ka kawo hujja in kawo hujja. Shi daga kalma ta alhujjatu ne. Shi yasa Allah ya ce ku an sani in za ku yi ƙure-ƙure kukan yi ƙoƙarin kawo hujja, ya za a yi ka yi muƙabala ba ka da hujja? Wallahu ya alamu antum la ta'lamun. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari ya ce falima tujadiluna wa tukhasimuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Me yasa kuke husuma, kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi akan sa? Ya'ani fil ladzi la ilma lakum bihi. Wannan ya nuna cewar in baka da ilimi jayayya haramun ne. Wannan ayoyin Alqur'ani daban-daban sun mana ishara akai. Al-Imam Sa'di ya ce wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala annahu la yahillu lil insani, la yahillu lil insani. In ka duba tafsirinsa Taysirul Karim Rahman, baya halatta ga mutum an ya kula ya faɗi magana au yujadila ko ya yi jayayya fi ma la ilma lahu bihi, matuƙar baka da ilimi akan wannan abin. Yace wa qad ishtamalat hadhihi al-ayatu ala an-nahyi anil muhajjati wal mujadala bi ghairi ilmi. Saboda ka ayoyin nan da muka karanta suna nuna babu kyau mutum yayi jayayya in ba shi da ilimi. So kaga mataki na biyu kenan. Matakin farko ba a son jayayya sam, wannan shi yafi tsira, kuma wannan tafarki na manzon Allah kenan. Na biyu fa, idan akwai ilimi babu laifi. To nan ma ba a gama ba, akwai mataki na uku. Mataki na uku shine muhawarar da za ku yi ta zama mai kyau. Saboda haka dan kana da ilimi za ka yi musu, to bai tsaya haka ba.
Sai musayyar ta zama mai kyau, wannan sharaɗi ne. Akwai malamin da ake kiransa Al-Khatibul Baghdadi, daga cikin manyan malaman hadisi, wanda ya rasu a hijira ta 462, shekarunsa 983 rabuwansa da duniya. Al-Khatibul Baghdadi babban malamin hadisi ne, Allah ya mishi rahama. Daga cikin littafansa masu albarka akwai littafin da ake kiransa Al-Faqihu wal Mutafaqihu. Wallahi littafin yana da kyau. In ka dubi mujallar na farko, shafi na 556, ya yi magana a kai. Khatibul Baghdadi ya ce: "Wahdharul jadala, ‘yan uwa musulmi, ku kiyaye musayya, fa innahu yuqarribukum ila kulli mubika, domin jayayya tana matsar da ku ne zuwa ga dukkan halaka." Domin duk wanda aka ce mar Allah yana fushi da shi, magana ta ƙare. Duk wanda Allah ya fushi da shi ya taɓe. Saboda haka makuran halaka kenan. Wala yuslimukum ila siqatin, muhawara, jayayya, musayya ba ta kai ku ga wato makura amintacciya. To sai ya ce: fa nazarna kitaballahi ta'ala, sai muka duba littafin Allah, in ji Khatibul Baghdadi. Da muka dubi Alqur'ani, muka dubi Alqur'ani, shin gaba ɗaya jayayya an haramta ta ne? Sai ya ce sai muka tarar ashe jayayya tana da matakai. Wa idza fihi ma yadullu ala al-jidal wal hijaj, sai muka tarar ai akwai jayayya wanda ko Allah ya yi izini. Misali, a Suratul Nahl aya ta 125, sai muka samu umarnin Allah ga Annabi Muhammad. Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana." Ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah, ka yi amfani da hikima da kyakkyawar wa'azi. Sai Allah ya ce ma Annabi mai wajadilhum, ka yi jayayya da su, ka yi muhawara da su. Amma wace irin muhawara? Billati hiya ahsan, kyakkyawar muhawara, kyakkyawar musayya, kyakkyawar jayayya. Ashe akwai jayayya mai kyau. Kaga kenan ko da kana da ilimi, jayayyar da za ka yi idan akan addinin Allah ne, dole sai ya cimma mataki na uku, shine ya zamanto mai kyau ne. Don wannan shine umarnin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Al-Khatib al-Baghdadi ya ce: fa amara Allah rasulahu fi hadhihi al-aya. Kaga wannan aya ta 125 ta Suratul Nahl, Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bil jidal. Ai umarni ne, dan ka dubi ayar da kyau, jadilhum umarni ne. Allah ya ce ma Annabi ka yi jayayya da su, amma Allah bai tsaya ba, sai ya ce billati hiya ahsan, jayayya kyakkyawa. Saboda haka yasa a zamanin manzon Allah, wallahi saboda adalcin Annabi Muhammad, za a tafi a yaƙi, a yaƙi al'umma, a kamo fursunoni, kafin a zo Madina sun musulunta. Yaƙi aka yi, an kashe ma uba, an kashe ƙani, an kashe ɗa, amma wallahi kana sha'awar addinin saboda adalci. Don haka yasa Allah baya umarni a yi jayayya mara kyau, ko da jihadi ne. Yanda manzon Allah ya jihadi, ka duba, za a yaƙi mutane amma kuma su musulunta, a yaƙe su su musulunta. Ta dai manzon Allah yaƙar Yahudawa yayi, wanda ta kai ga ya auri ɗaya daga cikin manyan mata, wato Safiya, Allah ya ƙara mata yarda, kuma har ta bar duniya tana cikin matan manzon Allah. Ai mai tsammanin ka a ce mutum ya auro wata mace daga Banu Isra'il, an kashe ubanta, an kashe yan uwa, amma duk da haka tana son manzon Allah, ba ta taɓa tunanin ta samar guba abinci ba, saboda adalci, saboda kyan zama, saboda kyan mu'amala. Saboda haka Allah bai yadda jihadi a yi shi mummuna ba. Idan ma muƙabala za a yi na baki, Allah bai yadda a yi mummuna ba. Amma in ka duba za ka ga wani ana zaune ana muƙabalan har a ake ɗan abu kaza. To wannan Allah bai ce a yi haka ba. Abinda Allah ya ce: jadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su jayayya mai kyau. Shine Khatibul Baghdadi ya ce: fa amara Allahu rasulahu fi hadhihi al-ayati bil jidal. Allah ya yi umarni ga Annabi, umarni ya masa ya yi jayayya. Ashe kaga ana jayayya saboda a sa A nuna gaskiyar musulunci. Ana jayayya saboda a nuna ƙaryar wani addini. Wa allamahu fiha jami'a adabihi. To a wannan ayar sai Allah ya nuna akwai ladabi baya ga ilimi. Kaga ba za ma ka fara jayayya ba sai kana da ilimi. To bayan ilimin akwai ladubba na jayayyan. Shine sai Allah ya karantar da annabi a dunkule. Manzon Allah bai gaya mar filla filla, maganarka babu zagi, maganarka babu cin mutunci, maganarka babu aibanta mutum ko rena shi. Sai Allah ya dunkula ya ce billati hiya ahsan. Kaga Allah ya dunkula duk wani halin kirki, ya ce ma annabi in za ka yi jayayya akan addini, duk wani halin kirki ya zama yana tare da kai. Abinda al-Khatibul Baghdadi ya faɗa, ya ce Allah ya dunkula ladubban amma suna da yawa. Min ar-rifqi wal bayani wal tizami al-haqqi war ruju' ila ma awjabahu al-hujja. Ai suna da yawa. Idan aka ce jayayya mai kyau, so kaga kenan za a samu sassauci ta wajen maganar ka idan za a yi muƙabala. Za a samu bayani mai gamsarwa, ba za a samu ɗaga murya ba, za a samu riko da gaskiya, za a samu wato karɓan gaskiyar inda za ta fito daga wajen maƙiyinka. Inda zai faɗi gaskiya za ka ce ai gaskiya ne, ba amma ba za ka ƙi ba saboda abokin faɗanka ne. Sai ce wannan kaga kenan Alƙur'ani ya tabbatar mana ashe akwai mataki na uku, shine za a yi jayayya, a yi musayya akan addinin Allah, amma akwai ladubba. Ladubban nan Allah bai fito da su gaba ɗaya ba, sai dunkula su saboda mai hankali ya san su. In ka dawo Suratul Ankabuti aya ta 46, Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yarda ku yi jayayya da Ahlul kitabi, su ne Yahudawa da Nasara. Allah ya ce kar ma ku yi jayayya ɗin. So kaga matakin farko kar ku yi ne, wanda shine asali matakin da muke magana a kai. Matakin farko Allah ya hana ma musayya ɗin. To amma idan ya kama za a yi, me sharaɗinsa? Na farko ilimi, saboda waɗancan ayoyi. Na biyu fa ladubba masu kyau, shi sa sai Allah ya ce illa billati hiya ahsan. Kaga wancan magana da take Suratul Nahl ita ce Allah ya sake kawowa a Suratul Ankabuti. Sannan in ka koma Suratul Baqara aya ta 258, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misali da Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk wannan bayanin Al-Khatib al-Baghdadi ne a littafinsa Al-Faqih wal Mutafaqih. Yace idan ana maganar jayayya, idan muka koma Suratul Baqara za mu taras Allah yake ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih. Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ya kai Muhammad, baka ga mutumin da yayi jayayya da Annabi Ibrahim akan mahalicci ba? Kasan Annabi Ibrahim ya taɓa muƙabala, ya taɓa jayayya da kafiri, wani mai mulki shine Numruz. Ya yi jayayya da shi wanda Allah ya ba da labari a Suratul Baqara. To idan Annabi Ibrahim zai yi jayayya da kafiri, kaga kenan a gaban jama'a, ya gwada cewar ashe musulunci ya halatta a yi muƙabala da kafiri saboda a nuna ƙaryar addininsa ko don a fito da gaskiyar addinin musulunci. Tunda Annabi Ibrahim da kansa ya yi a kan Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ai Allah na shi ke rayawa, shi ke kashewa. Sarkin ya ce ni ma ina rayawa ina kashewa. Saboda haka yasa aka kawo fursunoni guda biyu, wannan a kashe, wannan a bashi ya tafi. Kaga na raya na kashe. Annabi Ibrahim ya ce to Allah na yana fito da rana ta gabas ta faɗi a yamma, kai fito da ita ta yamma. Shine Allah ya ce fa buhital ladhi kafara, sai yayi zugum, kaga an kure shi a gaban talakawa. Saboda haka ashe idan za a yi muƙabala, kuma wannan muƙabala ce ba ta ilimi ba, ta hikima. Saboda haka yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wannan yana Suratul Nahl aya ta 123, summa auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim. Mun yi wahayi gare ka, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka manzon Allah kaga ya samu umarnin Allah, Allah ya bashi labari Annabi Ibrahim ya taɓa muƙabala da kafiri akan addini. To sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Muhammad ya ce kai ma ka yi koyi da Annabi Ibrahim.
So kaga magana ta ƙare. Shi kansa manzon Allah yakan yi muƙabala da kafiri don ya nuna masa gaskiya. Yakan yi muƙabala da kafiri don ya nuna mar gaskiya bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Khatibul Baghdadi ya ce wa kitabullahi ta'ala la ya ta'aradu wa la yaktalif. Kar ka ɗauka alƙur'ani sashinsa yana iya karo da sashi. A'a, shi alƙur'ani wani sashi bai karo da sashi, sai dai in kai ne baka gane ba. Idan a can Allah ya ce kar a yi, a nan ya ce a yi, sai ka duba akwai mahaɗa. Saboda haka yasa malamai suka gane matakai uku ne. Na farko, ba a ma son musayyar. Na biyu, idan ya zama kana da ilimi babu laifi. Na uku, ko da kana da ilimi sai ka haɗa ladubba na ƙwarai. In ba ka da kyawawan ladubba, musayyar har yanzu dai haramun ne gare ka. Saboda haka fatadamman alkitab, in ka dubi ayoyin alkur'ani zaka samu wasu ayoyin sun ƙunshi zammul jidal, ba a son jayayya kwata-kwata. Wal amra bihi, wasu ayoyin ba ma ba a so ba, umarni aka yi wa annabi, jadilhum, kaga umarni ne. Kaga wasu ayoyin ana hana jayayyar, wasu ayoyin kuma ana umarni ga manzon Allah yayi jayayya. Fa'alimna, saboda haka Khatibul Baghdadi ya ce sai muka gane ilman yaqinan anna alladhi zammahu ghairu alladhi amara bihi. Abubuwan ba ɗaya ba ne. Wancan jayayyar da Allah ya hana daban ne, wannan jayayyar da Allah ya umarni ita ma daban ce. Wa anna min aljidali ma huwa mahmudun ma'murun bihi. Saboda haka daga ciki akwai musayyar da Allah ya yi umarni ma a yi, kuma idan ka yi kana da lada. Wa minhu mazmumun, akwai musayyar da an aibanta mai yinsa, manhiyun anhu, wanda an hana. Fa talabna al-bayana li kulli wahidin min al-amrayni. Saboda haka sai muka nemi bayani, tunda alqur'ani yana ɗauke da abubuwa guda biyu. Wasu ayoyi suna hana jayayya, wasu ayoyi suna umarni a yi jayayya. Sai muka ce meye mahaɗansu, sai muka gane. Kamar misali a suratu Gafir aya ta 5, wajadalu bil batili liyudhibu bihi al haqqa. Kafirai suna jayayya da ƙarya saboda su ɓata gaskiya. Ashe jayayyar da Allah baya so ita ce jayayyar da ya zamanto ba ta gaskiya ba ce. Misali a suratu Gafir aya ta 35, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Allah madaukake ce kabura maktan inda Allah wa inda alladhina amanu. Waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah ba su da hujja, ba su da wata hujja suke wannan jayayya, kaga ba su da ilimi kenan. Ba su da ilimi shine ba su da hujja. Sai Allah ya ce kabura maktan inda Allah, tsanar da Allah yake musu tayi girma. Kaga wannan aya sai ta dace da hadisi da muke karatunsa. Waɗanda suke jayayya ba su da hujja, kabura maktan inda Allah, tsanar da Allah yake musu tayi girma, wa inda alladhina amanu, haka na waɗanda suka yi imani. Shine Khatibul Baghdadi ya ce fa bayyana Allah fi hatayn al-ayatayn. Kaga waɗannan ayoyi biyu na suratu Gafir sun nuna mana aljidal al-mazmum, jayayyar da ba a so. Wa a'lamana annahu, wace jayayya ce Allah baya so? Allah ya sanar da mu ita ce jayayya bi gairi hujja, jayayya da babu hujja. Mutum bai yi karatu ba ya ce shi yanzu ba shi da wani abu sai dai wa'azin comparative. Ba ka mai karatun ba, amma za ka je ka samu wani babban fasto ka tsokano shi. To irin wannan idan ya ƙure ka sai musulunci ya ji kunya. To Allah baya so, saboda Allah bai taɓa ƙasƙanta musulmi ba. Me zai sa ka ci nasara? Ilimi ne. Aljidalu bi gairi hujja. Khatibul Baghdadi ya ce ka zauna kana musu baka da hujja. Wal jidalu fil batil. Na biyu, ko ka dage kana musu akan ƙarya. Idan akan gaskiya ne kana da hujja, idan akan ƙarya ne magana ta ɓaci. Wal jidalul mazhum, ya ce to jayayyar da Allah ya hana, na ɗaya aljidalu bi gairi ilmin, jayayyar da aka yi ta babu ilimi.
Na biyu, aljidalu bishagabi wa tamwihi nusratan lil batil. Ka riga ka san baka da gaskiya, amma ka turje ai ta musu, to wannan ma Allah baya son shi. Saboda haka in ka dubi Suratu Gafir aya ta 5, wajadalu bil batili, kafirai suna jayayya akan ƙarya, sun san ƙaryan ne, amma me yasa suke jayayya? Li yudhidu bihi al haqqa, saboda su batar da gaskiya. Shine sai Allah ya ce fa akhastuhum, sai ni kuma na kama su, fa kaifa kana iqab, wace irin ukuba na yi musu. Kaga ya gwada cewar duk mutumin da zai jayayya akan ƙarya ya jira kamun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amma jidalul muhiqin, amma idan kana da hujja sannan kana da ilimi sai kai jayayya, a tubarkalla, babu shakka kana cikin waɗanda ake son, wanda Allah ya ce ma Annabi Muhammad ya yi koyi da su, domin Annabi Ibrahim yana cikin farkon waɗanda suka yi jayayya don kare addinin Allah. Kuma Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Saboda haka idan mutum yana da ilimi, to babu shakka jayayyarsa akan addini yana zama taimako. Amma ka'ida ne a samu waɗannan sharuɗa, a samu ilimi, a samu ladubba. Sai ya ce ai ba ma Annabi Ibrahim ba, ala tara ila qaumi Nuhin alaihi salam, baka dubi labarin Annabi Nuhu ba ne? Ai Annabi Nuhu zamaninsa ya riga Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Nuhu Allah ya ba da labarinsa a Suratu Hudu aya ta 32, saboda tsabar jayayya akan addini sai da mutanen Annabi Nuhu suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana. Nuhu suka ce ya kai Nuhu, kayi jayayya da mu, jayayyarka ta yi yawa. Ashe kaga idan ana neman mai tsananin muƙabala, Annabi Nuhu shine number 1. Amma akan addinin Allah sai dai kuma ka san muƙabalar su ba irin tamu bace, akwai ilimi, akwai ladubba. Saboda haka waɗannan matakai guda uku yana da kyau mu san su game da abin da ya shafi muhawara da musayya jayayya akan addinin Allah. Bayani na ƙarshe shine sanin sharuɗa, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkula a cikin Alƙur'ani bai warware ba, ya ce jadilhum billati hiya ahsan. Kaga ya dunkula, wato idan za ka yi jayayya a samu kyakkyawan ladabi, a samu ladubba masu kyau. Malamai sun fitar da kamar abubuwa guda bakwai ga mutumin da zai yi jayayya akan addinin Allah. Kamar misali mutumin da zai yi comparative, abin da ya zama wa'azi tsakanin musulmai da Kirista. Na ɗaya, al'ilmu bil Qur'ani, ba za ka yi ba sai ka san Alƙur'ani. Waɗannan ayu da muka karanta, kaji inda Allah da kansa ya fitar da magana, yana cewa daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da addinin Allah, ba shi da ilimi, ba shi da sanin littafi. Wani littafi ake nufi? Al-Imam Shawkani ce Alƙur'ani. Kafin ka yi wata muhawara akan addinin Allah, wallahi na farko sai ka san Alƙur'ani. Na biyu, al'ilmu bi kitabihim. Za ka yi musu da wani, ai ba addinin ka kaɗai za ka sani ba, sai ka san nashi. Don in ba ka san nashi ba, ka san naka, to kaga ba dalilin musayya ɗin. Amma idan ka san nashi, shine sai a kwatanta, ta wajen kwatantawa mai hankali yake gane na ƙwarai. Na uku, ya zama adamu talabil mali, ba wai kayi don ka samu dukiya ba ne. Na huɗu, adamu talabil jahi, ba ka yi wannan muƙabalar saboda a san ka ba, saboda ka samu matsayi a cikin mutane. Na biyar, ihsanul kalam, dole maganar ka ta zamanto mai kyau, saboda cewar Allah wa jadilhum billati ahsan. Kuma in ka dubi Suratul Baqara aya ta 83, Allah yake ba mu labarin Banu Isra'ila. Wa iz akhadna misaqa bani Isra'il, Allah ya ɗauki alkawari a wajen Banu Isra'il. Me alkawarin? La ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Me ya ce a gaba? Wa qulu lin-nasi husnan. Alkawari Allah ya ɗauka wajen Banu Isra'ila, in za ku yi magana da mutane, ba a ce musulmi kadai ba. Saboda haka ko da kafiri ne za ka yi magana da shi, magana mai daɗi za ta fito bakinka. Wancan alkawari ne ma da Allah ya ɗauka da Banu Isra'il. Kaga sai da aka ce ka faɗi magana mai kyau, sannan aka dawo wa aqimus salata wa atuz zakata.
Duba, magana mai kyau tana gaban sallah da zakka. Alkawarin da Allah ya ɗauka banu Isra'il shine sai Allah ya ce thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum muridun. Don haka malamai suke cewa sharaɗi na biyar, ihsanul kalami. Duk mutumin da zai muhawara na addini dole maganarsa ta yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ƙarshe maimakon ya tashi da lada sai ya tashi da fushin Allah, kamar yadda hadisin da muka karanta a wannan littafin ya nuna. Na shida, alamatul qabul. Farko ma kafin ka yi muƙabala ɗin, kana so ka yi muƙabala da wani kafiri, ana son a sani akwai alamar zai karɓi gaskiyan idan ka faɗa mishi. Farko, idan akwai alamar jayayyar kawai yake so, to haramun ne ka yi muƙabala ɗin, saboda ai asali jayayyar ba ta da kyau. Sai ga wanda yake da alamar zai karɓa. In ka lura da rayuwar manzon Allah, hadisai da yawa sun tabbatar mana Yahudawa sun yi ta zuwa suna takalar annabi a garin Madina. Wani zai zo ya ce, ya Muhammad, ina da tambayoyi, ba wanda ya san amsa sai annabin Allah. Kaga yana son a yi musu. Abinda annabi yake tambayansa da farko, annabi zai ce, idan na baka amsa zaka musulunta? Kaga kenan idan ma ba alamar musuluntan, jayayyar kawai yake so, to me manzon Allah zai zama da jayayya da shi? Ba dalili. Saboda haka yasa dole a samu alamatul qabul, dole a samu alamar karɓa. Sai kaga alamar wannan fasto da alamar yana son ya shiryu, ba ya zo ne musamman saboda a yi ƙure-ƙure ba, wannan haramun ne. Wanda na ƙarshe shine salamatul alfaz, ka tabbata har ku gama magana ku ba a samu kalma ta fito daga bakinka mara kyau ba. Salamatul alfazi, duk wata kalma da zaka kawo ta zamanto mai kyau. Zaka gani ta bayanin al-Imam al-Ghazali a littafinsa Ihya Ulumuddin. Al-Imam al-Ghazali shi ma ba malami na yau ba ne, shekararsa 940 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Littafinsa Ihya Ulumuddin yana da kyau, yana ɗauke da ilimi mai faɗi. Yana cewa wala takunu husuma mazmuma, ba a aibanta musayya, ba a aibanta jayayya, illa in kanat bil batili aw bi ghairi ilmin. In ka ji an aibanta jayayya, to an yi ta babu ilimi, ko kuma an yi ta hanyar da shari'a ta haramta. Kallazi yudafi'u qabla an ya'lama al-haqqa fi ayi janibin. Zaka samu wani yana ƙoƙarin kare abu alhali bai ma da ilimi a kansa. Aw yamzuju bi khusumatihi kalimatin mu'ziya la hajata laha. Zaka samu wani ana muƙabala amma zai kawo kalmomi na zagi, na ɓatanci wanda ba dalilin su. Fi nusratil hujja, yana ƙoƙarin ya kare addinin gaskiya, amma kuma za a samu ko yayi zagi ko ya kawo kalma na ɓatanci. Yace wannan musulunci bai da buƙatarsa. Fal husumatu, wannan shi ake ce ma husuma. To sai ya ce idan husuma ce, mabda'u kulli sharrin, ita ce farkon duk wani sharri. Saboda haka yasa shari'a da farko ma ta hana. Kuma inda zaka koma littafan suna, zaka ga malamai suna ta tsawatarwa. Daga cikinsu akwai Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar kamma abin da yake cewa, tambaya yayi, hal ta'arifu ma yahdimul islam, ko ka san abin da ke iya rusa musulunci? Yana tambayan Ziyad bin Hudayr. Sai Ziyad bin Hudayr ya ce, qultu la, ban sani ba. Qala, sai ya ce, yahdimuhu zallatul alim, idan malami ya zame to musulunci sai ya rushe. Ashe kaga malami yana tsayawa a matsayin Islam kansa, saboda akan dubi malami a dinga ɗauka kamar shi kansa addini ne. Sai ya ce to wajidalul munafiki bil kitabi, idan aka samu munafiki ya zauna yana jayayya game da alqur'ani, to yana iya rusa Islam. Wa hukumul a'immatil mudillin, sai ya ce da kuma miyagun shugabanni, saboda shugaba yana iya faɗa da addini a cikin sauƙi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.